Duk wanda ya saki mata ta saki uku, ka yi haƙuri, ka yanke ya giya uku, to Allah yakan jarabce ka. Duk matar da ta nemi a sake ta, Allah yakan jarabce ta. Duk mun ta gani a aure, mun yi ta gani a sulhun aure, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba kaza ba.
Malam, na saki matata saki uku.
Ka yi ɓanna.
A lokuta daban-daban. A lokuta daban-daban. Amma saki na uku na sake ta ne cikin jini.
Sai ya kake.
To sai yanzu.
Ci gaba. Ci gaba.
To sai yanzu, Allahu Akbar. To sai yanzu nake jin cewa ba a saki cikin jini. Kuma a wasu mazhabobi an ce ba a kirgawa da shi.
Ƙarya ne.
To malam, ko na samu na dawo da matata, amma fa yanzu wata 10 da rabuwarmu, kuma idan za a dawo sai an sake wani ɗaurin aure?
Ai ba a dawowa sai ta yi wani aure. Kun ga na ta matsa mai da ƙarya kake ko? Duk wanda ya saki mata ta saki uku, ka yi haƙuri, ka yanke ya giya uku, to Allah yakan jarabce ka. Duk matar da ta nemi a sake ta, Allah yakan jarabce ta. Duk mun ta gani a aure, mun yi ta gani a sulhun aure, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba kaza ba. Duk matan da za ta buɗe wuta sai wallahi an sake ta ita kaza, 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 kaza. To za a zo an sake ta, to za ta dawo tana da na sani, ta bi wannan mallan, ta bi wannan mallan. Wata da ta kira ni, ta yi, ta yi min, ni kira mijin, ya ce malam ta kira Dr. Sani Jos, malam ta kira, akwai wani babban malami da ba Sokoto, ta kira Daurawa, shi ba ya kira ni, malam ta kira wani, ni ce tana ruwa, so me da me ta jefa kanta ruwa. Ita ta matsa ta yi cin mutuncin da bata bar ƙofa ba. Haka shi ma duk namijin da ya sakin bid'a, sai ya dawo yana wayyo Allah ba a samu mai wata fatawa, kaji wata mazhaba. Wannan mazhaba fahimta Shaykhul Islam bin Taymiyyah ne, shi yake ganin cewa in an saki, amma sabanin duk mazhabobi guda huɗu ne. Kuma akwai hadisi da ya inganta daga Abdullahi bin Umar. Asalin matsalar shine Abdullahi bin Umar ne da ya saki mata ta tana haila, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyuraji'ha thumma liyutalliqha Tehran aw hamilan. Annabi ya ce murhu falyuraji'ha, ka ce mai yayi muraji'arta, ba a muraja'a sai saki ya tabbata. Don haka wannan lafazin kawai yana tabbatar da saki ya tabbata, tunda Annabi ya ce liyuraji'ha. Sannan an samu hadisi ingantacce daga Abdullahi bin Umar, an tambaye shi ya ce kad addaha li talqa, Annabi ya kidan wannan sakin. Don haka saki ɗaya ne. Don haka duk mutumin da ya saki mata ta tana haila ya yi sakin bid'a. Tun da ya yi sakin bid'a sai Allah ya mai irin wannan jarabawa. Don haka ko wanda ya saki mata ta saki uku cikin lafazi ɗaya, baya halatta mutum ya saki mata ta saki uku cikin lafazi ɗaya, ce na sake ki saki uku. In yayi haka Allah zai ɗoro mai jarabar son ta, yayi, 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 ya ta biyan mallamai. In ya zo inda muke mu bashi fatawa cewa saki uku saki ɗaya ne, yan je su ce wallahi su Malikiya suka yi san ba san wannan ba, kuma nasu ke yi ba namu ba, su adda ɗiya suke ba da ita aure, sai a yi ta rigima kuma sai a hada mai. Don haka, haka wanda ya sake ta cikin haila, an ce kakkayi, ka saba ma Annabi, kai ne kangararre, ka sake ta cikin haila. Misa ka za ka bincika tana haila ko ba ta haila, ka sake ta, sai ka dawo yanzu kana neman fatawa, an ce akwai wata mazhaba, don Allah a samu ba wani kauli duk yadda yake mai rauni a haɗo ba. To wannan kaulin mai rauni ne, kauli na mazhabobi guda huɗu duka da magabata, da kaulin lajinar da'ima, da abin da Uthaymin da Bin Baz ke fatawa da shi, saki cikin haila yayi. Domin me? Domin Abdullahi bin Umar ya ce faqad addaha li talqa, Annabi ya lissafa mai ita a matsayin saki, don haka akwai saki. Kakka sake na bid'a, kuma kakku sake na bid'a. In matarka ta hasala ka kana son ka sake ta, sai Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna, sai ka ce a bari sai ta yi, sai lokacin hailar ta yayi. In an kai lokacin hailar, sai lokacin hailar ta yi, ta yi tsarki. In ta yi haila ta yi tsarki baka huce ba, to lallai wannan babbar criminal ce, na kabira mujrimi ce. Haka in ka rubuta mata guda, shi ke da babu matsala. Amma mafi yawa in ka yi haƙuri har ta yi tsarki, to hucewa za ka yi, kai ma za ka ga cewa ka ɗauki abin da zafi ne wancan lokacin. Biyar shiryarwa ta musulunci ta fi, wallahu ta'ala.